Babu wani wanda yake da adawa da mai girma gwamna akan ayyuka da yake yi. Dan in kaga mutum yana Abba ba zai yi falle biyu a jihar Kano ba, ko kuma bako ne, ko kuma a'a yana da hikidi akan jihar Kano, ko kuma baya neman ci gaban talakawan jihar Kano. Saboda Abba yayi abin da ya dace a Kano kuma yana kan yi. Amma ɓangaren fitar da 'yan takarkaru, muna ganin kamar akwai yanayin sanyin kafa da ake yi, domin akwai waɗanda ba su amfanar da talakan Kano ba, ba su amfanar da al'ummar jihar Kano ba. Ya ci a ce an kawo musu sauyi don su san me ake nufi da siyasa, su san me ake nufi da demokuraɗiyya. Dukkanin godiya ya tabbata ga Sarki Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya hana kansa zalunci kuma ya yi umarni da adalci, ya hana al'umma zalunci. Muna ƙara godiya ga Sarki Allah. Ina so in yi bayani akan abin da yake damun al'umma, musamman na ƙaramar hukumar Gwale. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwale sun daɗe ba su san me ake nufi da siyasa ta fuskar sharɓar roman demokuraɗiyya ba. Duk da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, Allah ya ba mu mutane daban-daban, tun daga kan malamai, 'yan siyasa, talakawa da 'yan kasuwa. Amma muna ganin ƙaramar hukumar Gwale tana daga cikin ƙaramar hukuma wacce ta zama ci baya a irin wannan lokacin. Wannan ce ta sa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓinmu guda 10, suka tashi kai tsaye na suna buƙatar canji wa mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kai gwamna ne kuma ka san me ya kawo ka kan kujerarka. Ma'ana kujerarka talakawa ne suka yi ƙoƙari tare da taimakonsu da cikin taimakon Allah har ka kai ga kujerar gwamna. Kaga kenan kujera ce ta gwagwarmaya. Mai girma gwamna, mun san ka baka da tsoro, babu wani mutum da zai buɗe maka ido a ƙaramar hukumar Gwale, domin kai ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne. Ba wani abu da baka sani ba a ƙaramar hukumar Gwale. Duk abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Gwale, mai girma gwamna, ka sani. Magana ce akan ɗan majalisa tarayya Garba Disu, wanda al'umma mu zaɓinmu guda 10 suke ganin bai tsinana mana komai ba. Muna buƙatar canji a wannan lokacin domin mu ma mu san mecece gwamnati, kamar yadda muke hango ci gaba kamar a Bichi, ya zamanto mu ma a cikin birni mun samu wannan ci gaban. Mai girma gwamnan jihar Kano, jagororin siyasa na ƙaramar hukumar Gwale sun zo wajen ka cewa su ba su fitar da ɗan takara ba, amma a matsayinka na uba kuma ɗa na ƙaramar hukumar Gwale, sun san za ka yi abin da ya dace. Suka ce mun bari ka zaɓar mana abin da ya dace. Mai girma gwamna, mun ji daɗin wannan girmamawa da karramawa da suka yi maka. Mai girma gwamna, har yanzu al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ba su samu wani saƙo officially daga wajen gwamna ba ko daga gidan gwamnati na cewa wanda yake kai Garba Disu shi aka bawa ya ci gaba. Wanda waiwai tana ta fitowa ana ganin shi ɗin ne zai ci gaba, amma al'ummar ƙaramar hukumar Gwale kafataninsu, musamman ƙungiyoyi na matasa, sun zaɓo zaƙwaƙuri Muhammad Kasim Warure, matashin yaro ɗan gidan Alhaji Kasim Warure, wanda wannan matashi ka san shi kuma ɗan gwagwarmaya ne a siyasa, mutum ne wanda yake taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, mutum ne wanda yake ɗibar yaranmu, 'ya'yan al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, yake fitar da su, yake sama musu scholarship, da kamfaninnikansa da kasuwancinsu duk a ƙaramar hukumar Gwale suke yi. Mutum ne wanda ya gina makaranta ta hadda Alƙur'ani a Kabuga mai suna Umar Kasim Warure Foundation, wanda yana nan ya yi abubuwan alkhairi, kai hassawa ya aka yi sauka sama da izu, aka yi sauka sama da sau 100 akan mai girma gwamnan jihar Kano. Da yardar Allah zai wuce ya falle biyu. Ba shi da abun faɗi sai mai girma gwamna. Wannan matashin ba wai shi ya fito da kansa ba, mu 'yan ƙaramar hukumar Gwalen matasa mu muka fito da shi, saboda me? Mu ma mu san me ake nufi da shugabanci.
Shi ma wanda yake kai fa ana ganin yana yin abin da ya kamata, musamman ta fuskar kyautatawa 'yan jam'iyya da ma sauran al'ummar ƙaramar hukuma.
Sai dai ya kyautata wa kansa, domin mu ba mu gani ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Garba Disu bai taimake ka a siyasa ba, bai taimaki 'yan jam'iyya ba, babu wanda ya taimaka daga kansa sai 'ya'yansa. Wannan ce ta sa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suke buƙatar canji. Mai girma gwamnan jihar Kano, Ba ma buƙata mu ga cewa akwai wani wanda zai iya buɗe maka ido a matsayinka na gwamna su ringa barazana cewa in ba a ba su ba akwai matsala, sai da su za a yi waye, sai da su. Babu wani ɗa da ya isa a ƙaramar hukumar Gwale ko ma a Kano gaba ɗaya ya dinga buɗe ma ido kana a matsayin gwamna, domin al'umma suna ganin wani abin da ake yi na kasan mazaɓu ake ba wasu kamar tsore-tsore ne yake sa aka ba su, domin akwai mutanen da sun cancanci a wofantar da su, a zubar da su a wannan siyasa. Misali, ka ɗau Alasan Ado Doguwa, wanda shi ya ƙi ci kuma, ko kuma in ce ya ci amma kuma ya ƙi barin al'umma su amfana. Shi kaɗai in ka ɗaga shi ya fi yankinsa arziki. Ka ɗauki Rimin Gado da Dawakin Tofa, mutane ne wanda sun
Local government guda biyu a ce duka ya fi su arziki kuwa, kuma ana ganin yana kare martabar Kano da ma arewacin Najeriya.
To ai wannan shine ka amfana baka amfanar ba. Da ya amfanar da al'umma ba wannan maganar ake yi ba. Idan ka yanzu misali ka je ka kalli Bichi, ka kalli Abba Bichi, na rantse da Allah Abba Bichi ya fi shugaban ƙasa garantin zai koma takararsa ba tare da yayi cushe-cushe ko yayi wasu hanyoyi ba. A Bichi ne kawai zaka je ka ce ba ka yin Abba Bichi, sai dai ka canja gari, sabida adalcin ya bayyana. Garba Disu ya yi bidiyo yana cewa ba aikin su bane wai su yi gine-gine ko su kawo wani project, aiki ne na executive su zo su yi wannan aiki. Amma da kansa ya faɗa cewa aikin ɗan majalisa shine wakilci da kuma kula da ayyukan majalisa, sannan kuma da yin doka. A ɓangaren wakilci da kace kake yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, wani abu ne al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suka amfana da wakilcinka wanda yake taɓa talaka kai tsaye, za su san cewa wannan Garba Disu ne ya yi wa mazaɓinmu, ƙaramar mazaɓinmu guda 10 wannan abun? Da kansa ya faɗi wannan kalmar, amma kuma ikon Allah bai aikatar ba. Constituency office da yake da shi, ni ban taɓa ganin wata takarda da ta fito daga constituency office an aika masa ya buɗa ya karanta yau al'umma wani abu ba. Ba ja a jika, ba kula al'umma, ba wani abu da ka sani a siyasance ake wa ƙaramar hukumar Gwale. Haka za mu zauna kenan ko ci gaba sai dai mu hango shi a waje?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe, tunda ana ganin kamar shine dai zai yi takarar.
Muna kyautata mai girma gwamnan jihar Kano.
Sake bashi dama ba wata zai gyara.
Ai ba a cizon mumini har sau biyu ko sau uku a rami ɗaya. An mana yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, waye amfana a ƙaramar hukumar Gwale? Mai girma gwamnan jihar Kano, adali ne kai. Idan mutum bai yi abu ba, ka zo ka sa hannu ka tabbatar da zai ci gaba, Allah zai tambaye ka akan wannan abin da kake yi, zai tambaye ka akan kujerarka, domin masa'uliya ce. Da ba kai bane Allah ya baka, yanzu kake yi, kuma ka tabbatar nan gaba ba kai bane. Ya kamata ka ajiye record ɗin da al'umma za su yi shaida arziki. Duk da muna shaidar mai girma gwamna bisa ga ayyuka da yake wa al'ummar jihar Kano, babu wani wanda yake da adawa da mai girma gwamna akan ayyuka da yake yi. Dan in ka ga mutum yana Abba ba zai yi falle biyu a jihar Kano ba, ko kuma bako ne, ko kuma a'a yana da hikidi akan jihar Kano, ko kuma baya neman ci gaban talakawan jihar Kano, saboda Abba yayi abin da ya dace a Kano kuma yana kan yi. Amma ɓangaren fitar da 'yan takarkaru, muna ganin kamar akwai yanayin sanyin kafa da ake yi, domin akwai waɗanda ba su amfanar da talakan Kano ba, ba su amfanar da al'ummar jihar Kano ba. Ya ci a ce an kawo musu sauyi don su san me ake nufi da siyasa, su san me ake nufi da demokuraɗiyya. Mai girma gwamnan jihar Kano, har yanzu ƙaramar hukumar Gwale tana buƙatar adalcinka, kuma tana jira ta ga wani mataki za ka ɗauka akan ƙaramar hukumar Gwale. Idan wannan sasanci bai yiwu ba, a je a yi 'yar tinke, a dangwala a ga waɗanda suka fi capacity, a dangwala a ga waɗanda suke da al'umma. Wannan shine kamar yadda mai girma gwamna aka ce an baka automatic ticket, mai girma shugaban ƙasa automatic ticket. A ƙasa ya kamata a bar talakawa su kuma su zaɓi abin da ya dace. Kaga shikenan an yi balancing. Amma idan aka ce waɗanda ba su amfanar ba, ba su yi wa kowa ba, ba su da abin yi, kuma ba su da wani allar rantsuwa nasu da za su riƙe su ce mun yi wa al'umma, a ce su za a ƙara ƙaƙaba musu. Ni ina ganin kamar ba a dubi al'umma ba, ba a dubi talakawa ba, kuma ba a dubi koke-koke ba. Mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale muna ta kira ga mai girma gwamna akan wannan abu, a duba mu na wannan jagoranci. Muna da
Muna da ƙarasa.
Muna da kyakkyawan zato a kanka, mai girma gwamna, duba da cewa kai mutumin arziki ne, duba da cewa kai ban mutum ne haziki wanda kake ƙaunar talakawa. Talakawan ƙaramar hukumar Gwale, kujerar majalisa ta Gwale ta yi musu nisa, kuka baya zuwa kanta, likimo ta kwanta.